Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitattun labaran Afirka.
Kalla 'yan sanda uku suka mutu bayan da mayaƙan Islama suka tada wani bam a cikin wata mota da ke kusa da ofishin 'yan sanda a birnin Mogadishu. Tunisia, jami'an tsaro sun kashe wasu da ake zargi 'yan ta'adda su shidda a kusa da birnin Bangordin bayan wani mummunan harin masu jihadi da ya hallaka mutane 54. Bari mu sha ƙasar Najeriya, inda ministan man fetur a Najeriya Emmanuel Ibe Kachikwu ya ce nan da watanni 18 ƙasar za ta daina shiga da tsatsatsen mai cikin ƙasar. A can ƙasar Afirka ta Tsakiya, bikin rana mata ta duniya ya haɗa matan musulmi da na Krista a Jamhuriyar Tsakiyar Afirka da ta yi fama da rikicin addini. A ƙarshe bari mu je ƙasar Masar, inda wani shiri da ya samu karramawa yana ƙarfafa 'yancin nakasassu tare da bunƙasa rayuwarsu, musamman a guraben aiki a ƙasar Masar.
Labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.